Ina kuke ma abota bibiyan wannan channel ɗin tamu ta Zinder 24 TV, kuma matso kusa nesa ta zo kusa. Alƙawarin da muka ɗauka muku na kawo zaratan 'yan kokowan da aka gayyata domin wakiltar jihohinsu, gashi na za mu cika muku a yau. Sai ku shirya zama ma'abota sauraron labarai da kuma bibiyar harkokin kokowar gargajiya tamu ta ƙasar Nijar. A yau mun zo muku da cikakken labari akan 'yan kokowa 16 da ake wara daga cikin sassan jihohin guda takwas na ƙasar domin wakiltar kofi na shugaban ƙasa wanda ake ma laƙabi da Coupe du Président National. Mun zo muku da zaratan 'yan kokowa guda 16 wanda aka gayyato domin wakiltar jihohinsu a wannan kokowa ta shekara ta 2024 wanda za a fafata a cikin wannan watan na Maris wanda muka shigo a yau. Za a fara kokowa ne 7 ga watan Maris, za a kuma ƙare ta 9 ga wata, za a ɗauki kwana 3 ana kokowai insha Allahu. Ga 'yan kokowar nan ba tare da mun cika ku da surutu ba. Jihar Agadas ta gayyato Hassan Adamu da Mamman Ibrahim. Jihar Diffa ta gayyato Mansur Isa da Ali Ada. Sai jihar Dosso inda ta kirayi ɗan kokowan ta Kadiri Abdu Isaka Isaka da kuma Anas Ahmadu. Maraɗi ita ma ta gayyato nata Mati Sile da Sani Abu. Niamey ita kuma Abba Ibrahim da Nazifi Hassan ne ta kirawo. Nura Hassan da Abdul Salam Sumaila su ne 'yan kokowan tawa guda biyu da ta kirawo. Usman Hassan Jambiye da kuma Halliru Aminu su ne 'yan kokowan Tillabéri wanda za su wakilce ta a wannan kokowar da za a yi. Sai kuma Zandar mai masaukin baƙi, wato Zandar Capital de Damagaram, wanda za ta fafata da 'yan kokowa irin su Murtala Abdu da Magaji Issaka Issaka. Wato Magaji Isaka. Sai a bibiye mu domin yanda wannan ko ajiyar da wannan kokowar za ta kaya. Kuma za mu kawo muku kokowar nan cikakkiya a wannan tasha tamu ta Zandar TV Bentka. Kar amince da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon ɗauka a wannan tasha tamu ta Zandar TV Bentcat. Muna masu tabbatar muku da cewa duk wanda suke bibiyan mu za su kalli cikakkiyar kokowar daga farko har ƙarshe ba tare da sun rasa wani abu ko mun ƙanƙanta shi daga cikin kokowar ba. Insha Allahu za mu kawo muku ita direct, wato kai tsaye, a lokacin da ake fafata ta kokowar gabaki ɗayanta. Muna godiya da bibiyar da kuke bamu, kuma muna roƙo ku bamu shawarwari akan abubuwan da kuke so mu inganta. Mun gode.